Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana kaiwa nan a zancenta ta bar gurin ta koma can ƙarshen ɗakin ta zauna, yanda ba za ta ringa jin abin da za ta ce sosai ba, saboda tana da tabbacin za ta iya faɗar abin da zai karya mata zuciya gami da sa mata rauni a cikin ranta. Kasancewarta uwa mahaifiya a gare ta. Duk rashin kulawar da take nuna mata, hakan bai sa ta daina jin ta a cikin rai da zuciyarta ba. Tana son ta, tana ƙaunarta, sannan tana jin ta a cikin rai da rayuwarta. Ita ce mai sa ta farin ciki da ɗebe mata kewa, ita kaɗai in ta kallo ta tana jin farin ciki da nishaɗi na kwaranyo mata, gami da mamaye mata ilahirin gangar jikinta, amma lokaci guda komai nata ya sauya. Zan tafi, zuwa safiya zan dawo, amma ina son ki sani ba wai bana jin ki a cikin zuciyata ba ne ba. Ina jin ki a cikin raina tamkar kowace uwa mahaifiya da take son ɗanta ko ‘yarta. Kawai dai akwai wani sarƙaƙƙen al'amari ko rashin fahimta a tsakaninmu. Na bar ki, ki yi dogon tunani, ki tuna baya. Ki sassauta komi da kike ji, ki ɗauki shawarar da muke ba ki a matsayinmu na magabatanki, domin ba za mu taɓa sanya ki a hanyar da za ki cutu ba. Ta ji ta, amma daga can ƙasa. Rayuwa kenan mai sauyawa gami da juyewa daga farin ciki zuwa akasin haka. Damuwa ta samu gurin zama a cikin rai da rayuwarta. Duk gatan da take da shi a yanzu ba ta da shi, ya yi mata nisan, nisan da ba ta yi zato da tsammani ba. Ta koma ba ta da komi, ba ta da kowa, ta koma hatta da talakan da ke cikin garinsu ya fi ta kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Ji take da ma tun can a baya a matsayin baiwa, hadima ko kuyanga ta zo, da wataƙila duk wannan fitintunan, musiba, bala'i da tashin hankalin da ba su zo inda take ba. Wucewar wani abu a maƙoshinta ne ya ba ta damar fashewa da kuka cikin maɗaukakiyar murya. Har kuyanga Jazira da ke waje tana jiyo ta, ta ƙaraso. Da ƙarasowarta gun kenan. Hayaniya ce sosai a wurin. Kowa ka gani harkar gabansa yake. Wasu na lodi, wasu na ɗaura wa mabambanta jirage. Ba mai bi ta kan wani saboda yawaitar mutanen wurin, kasancewar sai wata-wata kasuwar jirgin take ci. Ƙarasowar jirgin ruwa daga ƙasar Bihinar ce ta ƙara ƙarfin hayaniyar wurin, nan da nan wasu suka fara cin gudu don tsoron kar jirgin ya cika ba su samu wuri ba. Su Ayub da ke can ƙasan wata bishiya a ɗan ɓoye suka fito su ma gami da rugowa kar jirgin ya cika ba su samu wuri ba. Karo Jamal ya ci da wani har sai da ya kusan faɗowa, a fusace ya taso yana mai yunƙurin kai masa naushi, da sauri ya ja baya yana mai cewa, "Yaya Nurain, kai ne a nan?" Jin wannan sunan ya sa su Ayub, Habib da dai sauransu suka juyo. Suka dawo baya, nan fa suka fara murna ganin juna, gami da kakkafin yadda dukansu suka zo ƙasar Bazir. Daga ƙarshe suka ba shi labarin yadda suka zo wannan ƙasar ta Bazir. Lafiya? Me ya kawo ka ƙasar Bazir? Kai ma a irin wannan lokacin na rashin tsaro da kuma fargaba. Shin ba ka tunanin wani abu zai samu mutanen ƙasar Bihinar da ka baro su? Cewar Ayub, ba wai na yi wannan tafiyar bisa raɗin kaina ba ne. An tura ni wajen ku ne domin in taho da Yarima Haisam. Ya ba su amsa, dama na sani hankalinku gaba ɗaya yana a tashe ne sakamakon wannan ibtila'in da ya faɗa mana. Mai martaba Sarki Abdullahi ne ya aiko ka ko? A'a, Madaki ne ya aike ni. Da yawunsa na fito wannan tafiyar. Dama na sani Madaki ba zai taɓa hutawa ko ya samu salama ba har sai ya ceci Yarima Sadauki daga hannun waɗancan azzaluman. Ɗan uwana, ina so zan bi ka mu je mu dawo da Yarimanmu a tare. Cewar Jamal, sai da Nurain ya jawo sa jikinsa sannan ya ce da shi, a'a ƙanina, ka yi haƙuri, hakan ba zai yiwu ba. Sun riga da sun san ka, sun san fuskarka, za su gane ka da zarar kun haɗu. Kuma kana buƙatar hutu, dubi jikinka ka gani, duk raunuka ne kake fama da su, don haka na maka alƙawarin zan dawo maka tare da Yarima Sadauki a raye da izinin Allah. A'a yaya, zan bi ka, zan yi duk yadda zan yi ba tare da sun gane ni ba.
Har mu kai ga cin nasara. Na faɗa maka hakan ba zai yi ba, ko ba komi kana buƙatar hutu, kuma Madaki zai so ya gan ka, ko ba ka tunani a can za mu iya rasa ranmu gaba ɗayanmu. In hakan ta kasance, ya kake tunanin mahaifinmu zai kasance? Wa zai taimake shi in lokacin tsufa ya zo masa? Wannan maganar ba ƙaramin sanyaya jikin Jamal ta yi ba, daga nan yana ji yana gani suka shiga jirgi suka tafi. Suka bar Nurain yana ɗaga musu hannu. Dan kasa tafiya ya sai da ya ga tafiyarsu. Ai kuwa Jamal na gani ya daina ganin Nurain ya fashe da kuka, da ƙyar su Salim suka lallashe shi. Na roƙe ki Gimbiya Junaina, ki dubi girman Allah ki buɗe ƙofar nan. Ta ya mutum zai ci gaba da rayuwa irin yadda kike a yanzun? Yau fa yininki 3 ba ci ba sha, ko kin manta yini 3 mutum yake bai sha ruwa ba? Sannan kuma ya yi yini 7 bai ci abinci ba. Muddin ya kai wannan lokacin ba abin da ya yi masa saura face mutuwa. Shin kin shirya ma mutuwa ne ko me? Idan har wani abu ya same ki ba zan taɓa yafe ma kaina ba. Idan kuma kin shirya mutuwar ne, to ki buɗe ƙofar ni ma in shigo mu mutu a tare, domin zuciyata ba za ta iya jurar ganin ki a cikin irin wannan halin ba. Ta kasa ƙarasa zancen sakamakon cin ƙarfinta da kuka ya yi, ita ma can cikin shashsheƙar kuka ta ce da ita, "Kin ga Kuyanga Jazila, ki ƙyale ni ki tafi ki je ki yi rayuwarki. Ba ki ga ko uwa mahaifiyar da ta kawo ni duniya ba ta damu da ni ba? Ta wofantar da ni tare da duk wani abu da ta shafi rayuwata. Ke ma lokaci ya yi da za ki bar wannan ƙangin bautar ki tafi can wajen mahaifiyarki, ki kula da ita. A'a Gimbiya, ni ba inda za ni, ina nan tare da ke duk rintsi da tsanani. In fiye da wannan kwanakin za ki sake shuɗewa ba tare da kin fito ko kin ci abinci da abin sha ba, to ni ma zan dawwama a nan ba ci ba sha. Ni ma idan mutuwar da kike kira da fata ta zo ɗaukar ki, sai ki sanar mata da akwai wata hadima kuma baiwarki tana jiranta. Bayan ta zare ranki, ta ƙaraso ta zare nawa. Kar ki yi ƙoƙarin lalata rayuwarki a saboda ni. Domin ni komi nawa ya riga da ya ƙare, zai fi miki kyau ki je ki fara shirin sabuwar rayuwar da ta fi kamata da cancanta da ke, ki yi aure har ki haifi yaranki. Ni ba ni da wani gata a yanzun, ba kuma wanda yake a tare da ni. Ina jin ki a jikina tamkar 'yar uwata, don haka ba zan so wani abu mara daɗi ya same ki ba. Ina tare da ke a kowane irin hali, kuma har inda gaske kina ji na gami da yi min kallo tamkar 'yar uwarki, to ki saurari abin da zan ce da ke. Duk da na kasance baiwarki mai yi miki hidima, gami da yi miki biyayya a kowane hadami. Duk wani mawuyacin halin da za ki shiga zan kasance da ke. Ki aminta da ni ki buɗe ƙofar nan mu haɗu mu samar da mafita ga wannan rikitaccen al'amarin. Na ji, zan buɗe ƙofar, amma da zarar kin shigo zan maida in rufe ne. Na yarda na amince. Hakan fa na nufin kin yarda da duk hukuncin da zan yanke? I, na amince kuma na yarda in mutu ko in rayu a saboda ke. Kuyanga Jazila ta ba ta amsa. Da wannan zancen aka samu ta buɗe ƙofar, amma kamar tana jira Jazila ta shigo. Ta maida ƙofar ta rufe har da dannewa, kamar tana da tabbacin wani ya biyo bayansu. Gashi sai faman haki take kamar wacce ta yi tseren gudu. Kama hannunta Kuyanga Jazila ta yi ta zauna da ita a kan gado ne da a da can ake amfani da shi. Ta ce da ita, da akwai babbar matsalar da ke tunkararki wacce ta fi wacce kike a ciki girma da tashin hankali. Ya kamata ki nutsu ki maido da hankalinki a jikinki kuma ki tsaida ƙafafunki a ƙasa. Ki zartar ma kanki abin da kike ganin ya dace da rayuwa. Kar lokaci ya ƙure miki. Ban gane me kike son cewa da ni ba Kuyanga Jazila. Shin wani abu ya sake faruwa ne? Ban sani ba. Sai da muryar Kuyanga Jazila ta fara rawa kafin ta ce, a'a, ni ba haka nake nufi ba. Ina dai tsoron hakan ta kasance ne shi yasa kika ji na ce haka. Ba tare da Gimbiya Junaina ta mai da hankali a halin da Kuyanga Jazila take a ciki ba ta ce, kar ki wani damu Kuyanga Jazila. In ma wani abin kike son ki tsiro da shi game da ni, a shirye nake da fuskantar ko ma meye. Tunda yanzu na riga da na gama gane kaf a cikinsu ba mai ƙaunata, ba kuma wanda yake so na da gaske a cikinsu. Komi suke so su aikata min su aikata. Dama mutum ɗaya nake ji da ni.
Mutum ɗaya ne yake ji da ni gami da so da ƙaunata, kuma yanzu ya min nisa. Nisa mai tsanani, na san da yana nan da hakan ba za ta faru da ni ba. Kawuna Ishmael zai tsaya tsayin daka wajen ganin ya hana afkuwar wannan rikitaccen al'amarin a gare ni. To in haka ne ki tada ɗan aike ya iske shi har zuwa can ƙasar da ya tafi mana. Hakan ba zai yiwu ba domin akwai tazara mai nisan gaske a tsakaninmu. Kafin ma ɗan aiken ya riske shi duk mai afkuwa ta afku a kaina. Sanin hakan ne ma ya sa tun da fari na saddaƙar gami da miƙa kai a kan wannan lamarin. Na gwammace in mutu da in amince da shawarar ko abin da suka yi zuwar min da shi. Na yi kaico, na yi tir da Allah wadai a kan ina ma da da akwai wata hanya da zan sadar da saƙona ga kawuna Ishmael cikin sauƙi. Ina ma da zan iya rintse ido in ji muryarsa ko in gan shi, ga ni ga shi. Ina ma da da akwai wani abu da zai ɗauke ni mu tashi sama ni da shi ya kai ni har gaban kawuna Ishmael ya aje. Ina ma da da akwai wani abin hawa da zai taƙaita tafiyar da take tsakanina da shi. Ina ma da hakan za ta faru ta kasance, sai dai ina. Ba ko ɗaya da zai kasance a cikin jerin abubuwan da na lissafo. Tabbas duk wannan abubuwan da kika lissafo ba wanda zai iya kasancewa. Ga shi ke ko 'yar tsuntsuwar nan ma da ake aike ba ki da ita, balle mu yi amfani da ita wurin aika ta wanda muke da buƙata. Ba ni da wata madafa, shi ya sa na gwammace da in mutu rayuwata ta ƙare. Wataƙila in na mutu za su yi farin ciki har su yi murna. Tunda matsalarsu ta kauce ta ba su wuri. Dama ni ɗin na kasance annoba a gare su, ni ɗin fuska biyu ce da ni. In na rikiɗe zuwa macijiya ba zan iya bambance su ɗin su waye a gare ni ba. Wane matsayi suke da shi a wurina? Zan cutar da su in illata su ne kawai, ba ni da tantama hakan ne ya sa suka zartar da wannan hukuncin a kaina domin su samu in matsa in ba su wuri su yi rayuwarsu yadda suke so. Ba zan yi miki tantama a kan duk abin da kika ce ba, amma zan so ki rintse idanunki, ki nutsu, ki saurari zuciyarki. Duk hukuncin da ta zo miki da shi ki amince da shi ba tare da shakku ba, domin na san Allah mai sama ba zai taɓa barin ki ki wulaƙanta ba, domin kin tsaya tsayin daka a kan ra'ayinki ne don gudun kar a saɓa masa ne. Haka ne, na san da hakan kuma na aminta. To me zai sa ba za mu yi wani abu ba? Me kenan Gimbiya Junaina? Ta maida mata da wata tambayar, ki rintse idanunki, ki nutsu, ki sa dogaranki ga mai duka. Duk abin da kika ji ko kika gani shi ne mafita a wajenki. Anya kuwa Kuyanga Jazila kina ganin hakan zai yi aiki kuwa? Ina tsoron kar in ji ko in ga wani abu da ba zan iya ɗauka ba. Kar ki karaya mana shugabata. Ba abin da zai faru sai alkhairi, tamkar mai koyon yadda ake rufe ido. Haka Gimbiya Junaina ta fara son rintse idanunta, sai ta kusa rufewa sai ta buɗe. Da ƙyar dai aka samu ta rufe, tana mai ɗora hannayenta duk biyun saitin zuciyarta. Ta ɗauki lokaci kafin ta buɗe, sai dai tana buɗewa ne. Tana buɗe nata idanun ta ci karo da Kuyanga Jazila, ita ma ta rufe nata idanun har da ƙanƙame jikinta wuri guda. Da ba don halin da suke a ciki ba da ba abin da zai hana ta ta yi dariya. Sai da ta sa hannu ta zungure ta sannan ta yi zumbur ta buɗe idanunta. Tana mai cewa cikin ɗan firgici, me kika gani? Ni dai tunda na rufe idanuna abu ɗaya nake ta gani. Sai maimaita kansa yake yi. Sai da kuyanga ta yamutsa fuskarta sannan ta ce abu ɗaya kuma? Ta yaya haka za ta kasance? Amma sake rintsewa mu gani. Haka Gimbiya Junaina ta sake rufe idanunta, amma abin da ta gani da farko shi ta sake gani. Sai da suka maimaita har wajen sau uku, banda wanda suka yi da fari abu guda ɗaya take ta gani. Ita Kuyanga Jazila ta ƙi bari Gimbiya Junaina ta faɗi abin da take gani, don gani take ba zai yi abu guda ɗaya ya ta zuwar ma mutum a rai ba. Ina laifin biyu sai ya zaɓi ɗaya ya bar ɗaya. Hakan ya sa ta kasa yarda har tana cewa ko dai za ki ƙara gwadawa ne mu gani? Gimbiya Junaina, ke ni na gaji tun ɗazun ba abin da nake gani sai abu guda. Kuma sai cewa kike in ta maimaitawa, na gaji gaskiya. To na ji, amma faɗa min menene kike ji da gani? Sai da fuskarta ta ɗan canza alamun damuwa ta bayyana a jiki sannan ta ce fuskar Malikat Juwairiya kawai nake gani tana cewa In dai zan zauna a cikin masarautar nan kuma in ci gaba da amsa sunana na Gimbiya Junaina. To fa ba fashi sai an yi. Ko mu je can tsibirin Zumbar. To fa, me hakan ke nufi? Kuyangar Jazila ta tambaya, ni ma ban sani ba. Gabaki ɗaya shiru suka yi na wani lokaci mai tsawo, alamun duk sun faɗa a cikin dogon tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.